الرحمن الرحيم. الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين إلى يوم الدين. وبعد، اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya haɗa fuskokanmu a wannan gida mai albarka saboda murna na yaye ɗalibai da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su karatun Alƙur'ani mai girma. Muna roƙon Allah ta'ala ya sa musu albarka cikin abin da suka karanta. Allah ya sa karatunsu ya amfani musulunci da musulmai. Allah ta'ala ya sanya su su zamanto masu biyayya wa iyayensu, masu taimakon addini, masu kuma aiki da abin da Allah ta'ala ya sanar da su. Na samu malamin da ya mana nasiha mai gamsarwa, mai shiga jiki. Fatan mu Allah ta'ala ya saka masa da alkhairi. Sannan an gayyato ɗaliban da za a yi musu wannan sauka ko kuma suka tara mu a nan a dalilin karatunsu. Sun yi karatu ɗalibai daban-daban. Abin da na fahimta cikin karatun, gaskiya malamansu Allah ya saka musu da alkhairi. Wato sun yi ƙoƙari ƙwarai da gaske. Duk da ni ɗin ba ƙur'anin na sani sosai ba, amma za ka gane wanda ya samu makharijul huruf daga yanayin karatunsa. So duk ɗaliban nan za ka ga suna bambance zalun da zayyun da za'un, suna bambance ainun da hamza da alifun, suna bambance ha'un babba ɗin nan da ha'un ƙarama. Wannan yana nuna cewa malaman sun tsaya tsayin daka wajen wato koyar da su huruf mai kyau. Daman duk inda ake so ɗalibi ya samu ilimi mai inganci, to tun daga foundation ɗin a yi masa shi mai ƙarfi, to duk abin da zai yi a sama ba zai ba shi wahala ba. Me foundation? Shine wa'annan huruful hija'iyya ɗin, alifun, ba'un, ta'un, sa'un, jimun zuwa ƙarshe. A tabbatar kowane lokaci za a ɓata ya zamanto an bambance wa ɗalibi wa'annan haruffa ɗin. Saboda shi ƙur'ani, yadda ka san duk sauran yarukan duniya, shi ma haka yake. Canza wani abu kaɗan sai ka ga ya canza ma'anansa. Canza abu kaɗan ne sai ya canza ma'anansa. To me ta ina ake samun canjin? Shine ta wajen canza haruffa. Misali, wurin da ya zo sa mai sanda 1.3, sai ka sa sa mai ainihin sanda uku ɗin nan, sinun, maimakon ka sa sa'un, to yanzu ma'ana ta canza. Inda aka samu alifun, sai ka sa ainun maimakon alifun ko hamza, ma'ana ta canza. Wannan kuma shine babban matsalan da zai sa karatun ƙur'anin ma ya kasa yin gaba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, "Rubba qari'in yaqra'ul Qur'an wal Qur'an yal'anuhu." Da yawa za a samu mai karatun ƙur'ani yana karanta ƙur'ani, maimakon a rubuta masa lada, a'a, ƙur'ani yana tsine masa albarka. Don me? Yana canza ma'ana. Idan muka yi misali za ku gane. Misali, Fatiha ita ce ayan sura ta ainihin farko cikin Alƙur'ani. To mu ɗauki ainihin aya ta farko cikin suratul Fatiha, ita ce Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ma'anansa, godiya ta tabbata ga Allah, Ubangijin halitta, shine ma'anansa. Amma idan ka zo ka ce alhamdu, kai ainihin fito da ha'un ɗin daga cikin cikinka, baka fito da shi a wuya ba, to maimakon ya zama godiya sai ya zama rushewa. Alhamdu, hamada rushewa, hamada godiya.
Kaga bambancin fa wannan harafi guda ɗaya ne, ha'un da ha'un. Ha'un hamada rushewa, ha'un hamada godiya. To sai ka ce rushewa ta tabbata rabbil alamina. Alam shine talikai, wato kullu ma siwallahi fa huwa alam, duk abinda ba Allah ba sunan shi alam. Alam bil ain, an gane ko? To sai ka sa hamza ka ce alhamdu a can, nan kuma ka ce rabbil alamina, sai ka ce ubangijin raɗaɗi, domin alam bil hamza ko alifin raɗaɗi ne. Allah ta'ala maimaita wuri da yawa ya ce fa bashirhum bi azabin alim wa lahum azabun alim. To alim bil alif raɗaɗi, ainun wato alam bil ain shine ainihin talikai. To kaga sai ka ce rushewa ta tabbata ga Allah ubangijin raɗaɗi. Ƙur'ani ya canza ko bai canza ba? A nan dole ƙur'ani maimakon ka samu lada ya tsine ma albarka. Saboda haka waɗannan malamai Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ta'ala ya ba su ladan wannan ƙoƙari da suka yi. A babba abin da ya rage yanzu ga iyaye shine dagewa wajen inda yaran nan suka samu hadda, to a yi ƙoƙari ya ci gaba ba ya dawo baya ba. A sa musu ido a ga cewa karatun gaba ya yi ba baya ba. Domin idan mutum ya sauke ƙur'ani ko ya haddace, to yanzu ya haɗu da jan aiki ne, ba hutu ya samu ba. Domin ƙur'anin kullum yana buƙatar maimai. Manzo Allah ya misalta ƙur'ani da cewa ƙur'ani kamar raƙumi ne, idan ka masa tarnaƙi da dabaibayi sai ka same shi inda yake. Idan ka sake shi ba tarnaƙi ba dabaibayi, to in ka zo ba za ka same shi inda ka aje shi ba. To misali shine ƙur'ani yana buƙatan tilawa, yana buƙatan muraja'a, yana buƙatan taƙara. Yau da gobe ka yi ta yi, to sai ga ƙur'ani zai zauna. Wannan kuma ba malamai ne za su yi muku ba, su sun riga sun nuna musu hanya, yaro ya yi sauka, iyaye ne za su dage wajen nuna wa yaro muhimmancin ƙur'ani. Nuna masa muhimmancin ƙur'anin kuma zai bayu ne wajen girmama ƙur'anin da kuma malaman ƙur'anin. Domin yana cikin abubuwan da muke samun matsala, musamman iyaye ku yi haƙuri, wannan laifin ta wajen ku ne. Za a ga uba ya tura ɗansa karatu, ya sa shi a makarantar islamiyya, amma sai ka ga a body language nashi baya ɗaukan islamiyyan da muhimmanci, baya ɗaukan malaman addini da muhimmanci. To wannan sai ya sa yaron ya fara ƙyaman abun, domin yana so abun da in ya zo zai ga cewa ana girmama shi, ana ba shi matsayi. Ta yaya ne zai gane haka? Sai ya ga idan ya zo ya tambayi school fees na makaranta, ba ma shi zai tambaya ba, baban yana da date ɗin a hannun shi. An yi resuming da sati ɗaya, to ana shiga sati na biyu za a fara biyan school fees. School fees ɗin nan saboda kar ka je ma da cash kana ba wani cashier ko wani waye a samu matsala, cewa za a yi ka je banki. In ka je ka biya a banki sai ka kawo teller sai ka miƙa wa makaranta. Kawai abin da za ka yi. Kaga yanzu a nan bayan an sa ka biyan school fees, an ɗora maka nauyin zuwa banki, wanda kuma duk wannan wani aiki ne. To shi malamin islamiyya kuma cewa zai kawai ku zo ku biya. Wata naira 30,000 misali, ko naira 50,000 misali, ko term 50,000. Sai ka ga lokacin school fees na boko, baba da gudu kafin ma a fara maganan za a kori yara ya je ya biya. Amma lokacin biyan na islamiyya sai ya ga yana jinkiri, yana baya-baya, har ya kai ga ana cewa ku tuna wa babanku, ko a ɗan ba su irin ɗan takardar nan na reminding, sai a tura wa ainihin baban cewa abu ne, ce to na ji, har ya kai ga yaran za a ce kai ku koma gida sai babanku ya biya. A nan yanzu a aikace kana nuna wa ɗanka cewa bokon can ya fi wannan islamiyya, saboda ka girmama bokon, ba a taɓa koran yaronka ba, ba a taɓa fitar da shi a cikin class ba, amma islamiyya ka bar shi har sai da ya kai ga har an dawo da shi gida. Me yasa ne ka kasa biya? Maybe ka ɗauki abun bai da muhimmanci. Wanda mu sani ‘yan uwa musulmi, a bakin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu. Hadisin Sayyidina Usman, Allah ya ƙara masa yarda. Manzo Allah ya ce mafi alheri a cikin ku kakaf na duniya. Annabi ya san akwai masu kuɗi, akwai masu mulki, akwai masu ainihin sarauta na gargajiya, akwai wanda Allah ya ba su ilimi na addini amma ba wai Ƙur'ani ba. Sai Annabi duk bai ambaci wayannan ba, sai ya ce mafi alherin ku kakaf a duniya Wanda ya koyi Ƙur'ani kuma yake koyar da Alƙur'ani ɗin. Wannan shine yafi kowa daraja, yafi kowa ƙima, in ji Annabi Muhammad. To kaga wannan ba ƙaramin abu ba ne wanda yake mutum zai yi wasa da wanda Allah ya bashi wannan. Shi yasa wani hadisi manzo Allah yake cewa inna min ijlalillahi ta'ala ikrami dhi shaybatil muslim wa hamilil qur'an. Manzo Allah ya ce yana cikin girmama Allah shine mai girmama tsoho mai furfura. Duk mutumin da ka same shi da furfura, to wannan mutumi musulmi ne, lalle ka girmama shi. Saboda me? Wannan furfura da yayi fari a gemunsa, furfura da yayi fari a kansa, kuma yana musulmi, to ba ƙaramin mutum ba ne a wajen Allah. Dan haka sai manzo Allah ya ce girmama shi girmama Allah ne. Sai na biyu ya ce wa hamilul Qur'an. Haka duk wanda yake makarancin Qur'ani, to wannan ba abun wasa ba ne. Saboda ya tabbata a hadisin da malamai suna kokonto wajen ingancinsa cewa duk wanda kaga ya haddace Alƙur'ani daga Baƙara har Nasi, Allah ya sa masa a kansa. Farko daman tukunna Allah ya ce wannan zaɓaɓɓe ne a wajensa. Thumma awrasna alkitaba alladhi nastafaina min ibadina. Wato wannan littafi mun gadar da shi ga waɗansu zaɓaɓɓun bayi daga cikin bayinmu, in ji Allah. Mumini gaba ɗaya Allah yana son shi, mumini gaba ɗaya yana da daraja a wajen Allah, musulmi yana da daraja, amma zaɓaɓɓe wanda Allah ya zaɓe shi shine wanda ya bashi haddan Ƙur'ani. Sannan a hadisin da nake so in faɗa shine cewa duk wanda ya haddace Ƙur'ani to yana da wani tsoka na annabtaka a jikinsa. Akwai wani tsoka na annabtaka, kawai ba a masa wahayi. To don girman Allah, ya dace ka yi wasa da wanda Allah ya ɗauki wannan matsayi ya bashi? To yaranmu ɗin nan irin wannan bayanai ne za mu dinga yi musu, nuna musu cewa wato ƙur'anin nan fa riƙo da shi shine komai, riƙo da shi shine matuƙar daraja, riƙo da shi shine ɗaukaka na duniya, shine ɗaukaka ainihin na lahira. Sannan yana daga cikin tarbiyya mu koya wa yaranmu gaskiya. Ba abin da yanzu 'yan uwa yake damun mu musamman a ƙasar nan Najeriya shine rashin aiki da gaskiya. Idan ka yi wa ɗanka wasiya da yin gaskiya, to ka gama masa komai. Domin me? Gaskiya tana hana mutum ya yi wani abun da yake ba daidai ba. Domin me? Idan ya yi, in ya dawo aka ce mishi me ka yi, ba zai iya ƙarya ba. In kuma zai faɗi abin da ya san cewa abin da ya ba mai kyau ba ne, to dole sai ya bar abin gaba ɗaya. Shi yasa aka samu Imamu Shafi'i lokacin da zai tafi neman ilimi, sai mahaifiyarsa ta tara masa guzuri, ya haɗa kayan shi. Bayan ya haɗa kayan shi, shikenan sai ta ɗauko kuɗi sai ta bashi. Sai ta ce to wasiyan da take so ta masa shine ya ji tsoron Allah. Na biyu shine ya ainihin a yi gaskiya cikin duk abin da zai faɗa, kar ya yadda ya ƙarya. Imamu Shafi'i ya ce ya yi alƙawari. Ta ce ka yi alƙawari? Eh. Duk rintsi ba za ka yi ƙarya ba? Ya ce ya yi alƙawari, kowane hali zai shiga ba zai yi ƙarya ba. Shikenan sai kawai ya kama hanya sai ya tafi. A hanyarsu ta tafiya kawai sai suka haɗu da 'yan fashi. 'Yan fashi suka tattare su gaba ɗaya, aka fara tattambayan mutane. Wani yana da kuɗi ya ɓoye a wani wuri, ya ce babu. Wani yana da kuɗin a aljihun shi, a ƙwace. Sai aka zo kan Imamu Shafi'i, sai aka ce kana da kuɗi ne a jikinka? Sai ya ce eh. A ina yake? Ya ce na ɓoye. A ina ka ɓoye? Ya ce a cikin kayana a wani wurin da ba wanda zai gani. Suka ce ha, to wani wani irin abu ne ka ɓoye a inda ba za a gani ba kuma ka faɗa? Sai ya ce ƙwarai da gaske. Dalili, mamana lokacin da zan tafi zan zo neman ilimi ta ce min duk abin da na samu kaina a ciki, mai kyau ko mara kyau, mai daɗi ko mara daɗi, kar in yi ƙarya, in faɗi gaskiya. Saboda haka ni ko ban ga dalilin da zai sa ina da kuɗi kun tambaye ni kuma in ce babu ba. Dole ne in gaya muku gaskiya. To ɓarawon fa har an binciko kuɗin an aje saura a tafi, sai ɓarawon ya ce kai jama'a, wannan yaro abin da ya nuna mana cewa rayuwar nan in ba gaskiya aka yi ba za a ci nasara ba. Ya ce don haka kun ganni ni ne shugaban ku? Suka ce eh. Ya ce to ni daga yau na bar sata, na tuba, na bari, ni ma zan ɗauki rayuwa irin ta gaskiya.
Sauran wayanda suke 'yan gidansa su ma gaba ɗaya suka ce su ma sun ɗauki wannan hanya ɗin. Yanzu a dalilin gaskiyan Imamu Shafi'i ya sa gungun 'yan fashi suka ainihin tuba, suka bar fashi ɗin. To yana daga cikin abin da ake so a koya wa yaro guda ɗayan nan kawai shine yaro ya zama yana da me? Yana da riko da gaskiya, baya wasa da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallama wata rana wani ya taɓa musulunta ya zo ya same shi, sai ya ce ya musulunta amma shi akwai abubuwan da ba zai iya ba. Meye ne? Sai ya ce eh gaskiya ya saba da shan giya, ya saba da zina, don haka waɗannan laifuffuka guda biyu ba zai iya rabuwa da su ba. Sai manzo Allah ya ce to ba damuwa, ni abu ɗaya nake so ka min alƙawari. Sai ya ce wa manzo Allah me za a bar ni in ci gaba da shan giya na da zina? Annabi ya ce eh zan barka, amma ka min alƙawari ba za ka yi min ƙarya ba. Duk lokacin da na zo na tambaye ka ko me za ka gaya min gaskiya, duk lokacin da wani abu ya faru za ka faɗi gaskiya. Ya ce wannan shine nake buƙata. Sai ainihin sahabin nan ya ce eh ya yadda. Shikenan sai aka tashi aka tafi. Ana tafiya sai kenan sai ya tuna zai je ya sha giya. Ya sai giya ya aje a gabansa, sai ya tuna in ya sha giya ya zo za a ji warin, kuma annabi zai tambaye shi ka sha giya, kuma ya yi wa annabi alkawarin ba zai yi ƙarya ba, dole zai ce wa annabi eh ya sha. Daga nan kuma zai zama me? Zai zama an kalle shi ba mutunci, abin da yake cewa ba zai iya bari ba ɗin lalle ba zai iya ba. Kawai sai ya bar giyan ya tashi. Ya samu dama zai yi zinan, sai ya tuna cewa fa in ya yi zina fa in ya je kuma annabi zai tambaye shi a rayuwanka me kai mai kyau, me kai mara kyau, zai iya cewa eh gaskiya kaza ne, kuma zai faɗi gaskiya. Akan wannan sai ya tube bar shan giya, ya tube bar zina. Kun ga dalilin me? Dalilin ƙarya. Ya bar ƙarya. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama aka tambaye shi cewa mumini zai iya zina? Annabi ya ce zai iya yi. Mumini zai iya shan giya? Annabi ya ce mumini zai iya shan giya, kuma yana nan mumini, illa iyaka lokacin da yake sha ko lokacin da yake zina to an tuɓe mishi rigan imani. Sai aka ce to mumini zai iya ƙarya? Sai manzo Allah ya ce la, mumini baya ƙarya. A nan yana nuna mana me? Girman ƙarya ya fi na zina, ya fi na ainihin shan giya. Shi yasa hadisi ingantacce manzo Allah yake cewa alaikum bisidqi fa inna sirqa yahdi ila albirri wa inna albirra yahdi ila aljanna wa ma yazalu ar-rajulu yasdiqu wa yataharra sidqa hatta yuktaba inda Allahi siddiqan wa iyyakum wal kadhib fa innal kadhiba yahdi ila al-fujur wa innal fujura yahdi ila an-nari wa ma yazalu ar-rajulu yakzibu wa yataharra al-kadhiba hatta yuktaba inda Allahi kadhaban. Manzo Allah ya ce ina umurtan ku da yin gaskiya, fa inna sirka yahdi ila albirri, domin gaskiya yana shirye ga mutum zuwa ga aikin da'a. In dai mutum yana gaskiya, zaka same shi yana kiyaye sallah, zaka same shi yana neman halal, yana kiyaye haram, zaka same shi yana kyautata wa iyali, yana kyautata wa iyaye, yana zama mutumin kirki wa makwabtan shi da kowa. Dan me? Fa inna sirka yahdi ila albirri. Sai manzo Allah yake cewa wa ma yazalu rajulu yasdiqu yataharra sirka, mutum ba zai gushe ba yana yin gaskiya, yana zaɓen gaskiya cikin al'amuran shi, hatta yuktaba inda Allahi siddiqan, har Allah zai ce ku rubuta wani cikin masu gaskiya. To daga lokacin da aka rubuta ka cikin mai gaskiya, ko kana so ka yi ƙarya ma ba za ka iya ba. Ka zama waliyin Allah, kai da ƙarya babu, ko ka so kai sai ka ji kawai ba za ka iya ba. Allah ya ba mu wannan matsayin. Sai manzo Allah ya ce wa iyyakum wal kadhib, na hana ku yin ƙarya, fa innal kadhiba yahdi ila al fujur, don ƙarya yana kai ga mutum zuwa ga fajirci. Kamar yadda wancan hadisin ya nuna, in mutum ya zama maƙaryaci to ba abin da ba zai aikata ba na sabon Allah. Sai manzo Allah yake cewa wa innal fujura yahdi ila nar, shi kuma fajirci yana jan mutum ne ya kai shi zuwa wuta. Wa ma yazalu rajulu yakdhibu, mutum ba zai gusa ba yana yin ƙarya, wa yataharral kadhiba, yana zaɓen ƙarya cikin mu'amala, cikin zamantakewa, koman shi akwai ƙarya, hatta yuktaba inda Allahi kadhaban, sai Allah ya ce wa mala'iku ku rubuta wane dan wane cikin maƙaryata. To daga wannan lokacin ko mutum ya so ya gaskiya ba zai iya ba. Kuma inda za ka gane an rubuta mutum cikin maƙaryata, sai ya ba da labarin gaskiya, sai a ce in dai a bakin wane ne sai a hankali. Ai wane, aha, in ya ce ba Allah ɗaya kawai ka yadda, amma banda wannan komai ya gaya ma kawai ɗauke shi ƙarya ne. To wannan alamar mutumin an rubuta shi cikin maƙaryata. Allah ya tsare mu. Saboda haka gaskiyan nan yana cikin abun da idan muka koya wa 'ya'yanmu Muka tarbiyyantar da su, generation da za a samu na gaban nan, insha Allah sai a samu canji. Don ba komai yake damun mu ba yanzu a ƙasar nan, ba mu da talauci, amma muna da masu halin ɓeraye ne da yawa, masu sata ne da yawa, suka talauta ƙasar, suka talauta kowa, suna jin daɗi da su da 'ya'yansu da 'yan uwansu da dangin matansu. To yau in aka samu generation masu gaskiya, ya san duk abin da zai yi signing a office, Allah yana ganin shi in kowa baya ganin shi. In EFCC ma ba su gan shi ba, ICPC ba su gan shi ba, wa inna alaikum lahafizin kiraman katibin ya alamuna ma taf'alun. To wannan zai sa sai mutum ya zama yana yin gaskiya. Wallahi inda za a riƙe gaskiya na shekara ɗaya a Najeriya, duk bala'in da muke cikin nan sai ya zama tarihi. Tun daga shugaban ƙasa har zuwa kansila, tun daga ainihin abin nan ka ce famsec har zuwa masinja, kowa ya yi gaskiya a aiki. Wallahi a yi shekara ɗaya kawai sai ka waye gari cewa duk wani abin da kake tsammani na ainihin damuwa da ake ciki a ƙasar nan sai ya zama babu. Amma me ya kawo mu halin da muke ciki? Rashin yin gaskiya ɗin. Yau idan ka je ka samu rayuwar, sai ka samu a ko'ina ana cikin damuwa. Tun da yanzu makabarta, masallaci mutum bai tsira ba, to ina ne mutum zai tsira? Makabarta dai inda mutum ya mutu za a sa shi a rami a binne shi, ya je haɗuwa da Allah. Amma za a ga a wurin za a iya satan wayan wani, ko a iya ainihin sace kuɗin wani, ko a zauna ana wani abun da bai shafi wannan binne mamacin ba. A zo masallaci, dama masallaci kam kowane masallaci yana da kantan da zaka shiga da takalmanka ka ajiye. Shi kan shi microphone na masallaci sai an cire, amplifier na masallaci sai an ainihin ɗaɗɗaure shi da rodi, ko a zo ainihin fanka na masallaci shi ma da zai sai an masa burglary. Saboda me? Saboda kawai ba inda aka tsira, domin zalunci, domin son duniya, domin rayuwa irin na ƙarya. Allah ta'ala ya shiryar da mu. Saboda haka ‘yan uwa musulmi, mu dawo kan ɗalibanmu. Muna fatan iyaye ku riƙe wannan gefe da kyau. Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa duk uban da ya sa ɗansa ya karanta ƙur'ani, to ranar ƙiyama uban za a kawo shi gaban jama'a, sai a naɗa masa wani sarauta, wani hula na sarauta, wani crown za a sa wa baban, sai a ce an sa ma ne saboda ɗanka ya karanta Alƙur'ani. To kun ga anan yake nuna ba wani ilimin da ya kai Alƙur'ani. Duk wani ilimin da zaka samu, to ba ilimin da ya fi na Alƙur'ani. Yaro zai tashi da sanin Allah, yaro zai tashi da sanin addini, yaro zai tashi da tarbiyya na wannan littafi nashi ne. Kuma Allah ya riga ya faɗa, duk inda kake son nutsuwa, duk inda kake son kwanciyar hankali, to rungumi littafin Allah. Alladhina atainahumul kitaba yatlunahu haqqa tilawatihi, sai ya ce ulaika yu'minuna bi. Wanda muka ba su littafin Alqur'ani, yatlunahu, suna karanta shi, haqqa tilawatihi, yanda ya cancanta a karanta, sai Allah ya ce ulaika yu'minuna bihi, wayannan su ne suka yi imani da shi. Sannan a can sai ya ce alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi zikrillah, ala bi zikrillah tatma'innul qulub. Lalle wayanda suke masu imani suna samun nutsuwa ne da ambaton Allah. Menene zikirillahi anan? Malamai suka ce afdalu zikri alquran, domin Allah da kansa ya kira alqur'ani din zikiri ko? Inna nahnu nazzalna zikira wa inna lahu lahafizun. Mu ne muka saukar da azzikir, shine alqur'ani, kuma mu ne zamu kiyaye alqur'ani din. To Allah sai ya ce allazina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi zikrillah. Masu imani suna samun nutsuwa ne da ambaton Allah. Ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. Allah ya ce ku saurara, da zikirin Allah ne zukata suke samun nutsuwa. Saboda haka wannan littafi na Alqur'ani da muka dage muka sanya 'ya'yanmu suna karanta shi, har yau gashi wasu sun gama, za a yi musu bikin yayewa. To wannan ba ƙaramin ainihin arziki bane, ba ƙaramin baiwa bane. Kuma iyaye Allah ya taimaka sun sauke nauyin da Allah ya ɗora musu. Kullum nakan ba mu labarin kissan wani bawan Allah mutumin kirki. Mutumin nan Allah ya ba shi haihuwa ɗa namiji guda ɗaya. Sai aka wayi gari yana ƙoƙarin tarbiyyantar da yaron ta kowane hanya, amma wuri ɗaya ne ya kasa. Shine yakan jawo yaron su je masallaci, su je gona su yi aikin gona, su dawo gida lokacin rani su je su yi ainihin lambu, su dawo gida su zo su gyara ainihin kan ɗaki na ciyawa ɗin nan na ƙauye da sauran abubuwa. To ranar sai Allah ya wa baban rasuwa. Gashi mutumin kirki, kowa ya san shi a anguwa, Sallan jam'i baya kuɓuce masa. To sai aka samu rannan da ya rasu, ana zuwa aka binne shi, sai aka samu ana mayar da ƙasa za a yi masa addu'a a watse, kawai sai aka ga kabari yana hayaƙi, kabari yana hayaƙi. Can sai aka ga wuta tana tasowa cikin kabarin. To gaba ɗaya wayanda suke wurin sai hankalinsu ya tashi. Da aka ce to a nemi malamai, wannan layin ku ne, me ya kamata a yi? Kowane malami ya faɗi abin da yake so ya faɗa. Wani ya ce a yi ta istighfari, wani ya ce a karanta Alƙur'ani, wani sai ya ce a'a, shi yana ganin laifin da ya yi ne yana da rai, shi ne yanzu ya dawo masa wannan wuta a kabarinsa. Saboda haka abun number one, a tambayi mahaifiyarsa ya ya rayu da ita. Don a duniya babu wanda za ka saba mata ka ga bala'insa tun daga fitar rai sai ainihin mahaifiya. An kun karanta littafin Imamu Zahabi ya kawo labarin wani, duk da malaman tarihi sun soki kissan wani ana kiran shi Sa'alabata. Ya yi wa mahaifiyarsa wani laifi kaɗan ne fa, ya gina gida ne ya raba ta da matansa, ya aje ta a wani gida, gidan da ya gina ma ya fi wanda yake ciki, abincinta da komai. Ashe wannan abun ya ɓata mata rai, amma bata gaya masa ba, amma ranta ya ɓaci, don me zai cire ta cikin iyalansa ya kai ta wani gida daban? To da ya zo rasuwa fa aka yi ta bashi kalmar shahada ya kasa karɓa, aka yi ta bashi ya kasa karɓa, ana la ilaha illallah ya faɗa ya kasa. Kuma alaman mutum ya yi kyakkyawan cikawa shine mutum ya mutu da la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Manzo Allah ya ce man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhala aljanna. To shikenan sai aka ce to a je a tambaya. Manzo Allah ya ce to ku tambayi mahaifiyarsa. Sai ta ce gaskiya ya yi min abun da ba daidai ba. Menene? Ta ce ya gina min gida, ya cire ni a gidansa, ina zaune da matansa da 'ya'yansa, ya kawo ni gefe ya aje ni. Wannan abun bai yi min daɗi ba. Aka tambaya gidan da ya gina miki da wanda yake ciki wanne ya fi kyau? Ta ce wanda ya gina min ya fi kyau. Yana barin ki da yunwa? Ta ce ko ɗaya, kawai ni dai da ya fitar da ni a gidansa cikin iyalai ya kawo ni gefe shine bai yi min daɗi ba. Manzo Allah ya ce ki yafe mishi. Ta ce ba zan yafe ba. Ba za ki yafe ba? Ta ce eh. Annabi ya ce to ku tara min ainihin abin nan itatuwa. Aka tara itace aka jera kamar yadda irin Indiya suke yi ɗin nan za su ƙona gawa. Sai annabi ya ce to a kawo, a ɗauko shi wannan mutumin Sa'alaba. Aka ɗauko shi, ta ce me za a yi ya Rasulallah? Manzo Allah ya ce ai tunda har kin mar laifin da kika ce ba za ki yafe masa ba, yana mutuwa wuta ce makoman shi. To lalle ne wutan nan ta fara cinsa tun yanzu kafin ya je ya haɗu da wutan Allah. To kun san uwa da ɗa, a take ta ce ya Rasulullah, in dai akan wannan ni ne dalili na zai shiga wuta, na yafe masa. Tana cewa ta yafe masa, kawai sai aka je yana furta kalmar shahada shi Sa'alabata, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, kawai sai ran shi ya fita. To shine wannan malamin sai ya tuna wannan kissa, sai ya ce to a duba yaya tsakanin mutumin nan da kabarin shi ya kama da wuta da mahaifiyarsa. Da aka duba sai aka ce gaskiya mama ta ce wallahi yaron nan duk abin da ya kamata ɗa ya yi wa mahaifiya ya yi min, Allah subhanahu wata'ala ya gafarta mishi. Ana nan sai shi wannan ainihin malamin sai ya ce to a duba iyali, saboda tauye haƙƙin iyali ma yana sa mutum ya shiga azaba. Aka samu matarsa, ke ya kuke da mijinki? Ta ce wallahi alhamdulillah, duk abin da ya kamata miji ya yi wa mata yana yi min, ba haƙƙi ɗaya da ya tauye. Sai aka ce to shikenan, nan ma ba nan matsalan take ba. Sai aka tambaya kuna da 'ya'ya? Ta ce muna da yaro guda ɗaya. Yaya rayuwar shi da yaron? Ta ce rayuwar shi da yaro alhamdulillah, sukan je gona su dawo su je su yi farauta da rani, bayan sun kawo kara da ciyawa na ainihin gyara ɗakuna. Sai aka ce ba a karantar da shi ƙur'ani ba? Ta ce a'a, matsala na da shi kullum rigima na da shi, a kai yaron nan makarantar ƙur'ani amma kuma shi baban bai damu ba, ya zauna ya karantar da shi da kanshi kuma bai damu ba, shine matsala na. Shine sai malami ya ce to ƙila a nan ne matsalar take, a kawo yaron. Sai aka je aka ɗauko yaro aka zo da shi, aka rubuta allo irin alhamdu zuwa walad dalina ɗin nan, ana rubutawa aka aje yaro. Malami na faɗa shi ma yana faɗa, malami na faɗa shi ma yana faɗa. Kafin a zo walad dalina, wutan nan da take ci ta mutu. Ashe azaban da ya sa kabarin sai kama wuta, Allah ya ba shi ɗa bai karantar da shi ƙur'ani ba, bai kai shi makarantar da za a karantar da shi ƙur'ani ba. Saboda haka wannan ba ƙaramin wato ainihin dacewa ba ne a samu iyaye sun dage sun karantar da 'ya'yansu. Kuma kamar yadda muka faɗa, A bawa ilimin daraja da kima. Baba ya nuna wa ɗansa a aikace cewa ba ilimin da ya fi ilimin addini. To wannan zai sa yaron har kaji yana alfahari da karatun da yake a Islamiyya, yana alfahari da karatun Ƙur'ani. Amma yadda muke nunawa a mu tura su Islamiyya, amma a yanayinmu ko muna nuna Islamiyyan ba komai ba, malaman ma ba wani abu ba, ko wani malamin Islamiyya ma ya zo wajen baban yaro yana so ya bada wani complaint na rashin jin yaron ko rashin kula da karatunsa ko wani abu, kaga ainihin baban yana karɓan malamin karɓa irin ba mutunci. To yaro, kamar yadda malamin da na samu yana abun nan, yaro duk abun da wato ya gani a jikin iyayensa na yi, to shi ma haka zaka ga ya tashi da abu. Shi yasa yanzu waɗannan da muke bikin karatunsu ɗin nan, da za a fito da su yanzu a musu interview, kowa me kake so ka zama, da wuya a cikin 10 ka samu biyu da zai ce ma yana so ya zama malamin Islamiyya. Da wuya zaka ji zai ce yana so ya zama pilot, yana so ya zama karanta medicine, yana so ya zama injiniya, yana so ya zama kaza. Don me? Malamin Islamiyya shi ya karanta da shi, amma baya so ya zama irin shi, saboda ba a ba malamin Islamiyyan daraja ba. Wannan kuma yana cikin abin da yake mai da mu baya, domin shi Allah yana aiki da zuciya ne ba gangan jiki ba. Ba ruwan Allah da gangan jiki. Ka tura shi Islamiyya, wannan aikin gangan jiki ne. Ka yi kaza, duk aikin gangan jiki ne. A ranka ya kake jin wannan karatun? A ranka ya kake ɗaukan malaman addini ɗin? Saboda kamar yadda na sha faɗa, gwamnati yanzu ta tsara komai, ta ba wa komai kariya. Addini ne kaɗai gwamnati bata ba shi kariya ba. Waye yake kare addini? Su ne malamai. Su suke ba addini kariya. Da an ƙirƙiro wani abu na bid'a, sai ka ga a ce to wannan abun ba daidai ba ne. Da an ƙirƙiro wani abu na shirka, sai a ce wannan abun ba daidai ba ne. A take sai ga an ba wa abun kariya, kuma an faɗakar da al'umma kuma sun gane. Yanzu ɗauki misali abun da ya faru a Kano. Wannan wanda ya fito yana ta zagin sahabbai, yana kushe Bukhari da Muslim, Turmizi, Abu Dauda da sauransu. Malamai suka yi ca a kan shi, suka yi ta attacking ɗinsa, har ya kai ga aka sa gwamnati ta sa aka yi zama. Ana zama da shi, yadda yake cewa shafi kaza, 100 kaza, waye kaza, ga littattafai ya jera, ashe duk barazana ne. Ya kasa yin komai, aka ba wa addinin Musulunci kariya, aka ba wa sahabban manzon Allah kariya, wanda yanzu haka yana kotu. Sannan kar ku manta akwai wani wanda ake kira mijin aljana. Wani ne haka kawai ya zo ya samu mutane ya mai da su wawaye. Wai shi wai da aka haife shi, wai maman shi ne da baban shi suka jefa shi a wani rijiya ko teku ne, wai daga nan wai sai ya girma a hannun wani sarkin aljanu, wai sarkin aljanu sai ya aura masa mata, yana da mata biyu, wai ɗaya mace mutum, ɗaya kuma mace aljana. Tsaban 419 fa ya training matar, har aka zo aka yi hira da ita, ke yaya to kuke da kishiyarki aljana? Ta ce, "A muna zaune lafiya, za mu zo mu zauna mu ci abinci wata rana, amma ranar girkinta ba na zuwa ɗakin mijin, ba na zuwa inda suke." Ashe duk ƙarya ne fa. Kawai shikenan hukumar Kano aka shirya, aka kira shi, aka zaunar da shi, aka ce yayi bayani filla filla ga malamai na. Kawai sai ya kama zazzare ido, ya ce wallahi ayi haƙuri, ƙarya ne. Ha, ka ce ka girma a gidan aljanu, ka ce aljanu suna kai ka Makka, a can kake sallah, ka ce duk abin da kake so suna maka, matarka ma aljanu har da sunanta. Ya ce wallahi duk neman abinci ne, wallahi kawai neman abinci ne, dai a yi haƙuri a yafe mini. Gwamnati, ai gwamnati ba a wasa da ita. To yanzu in ba dan malamai sun sa wuta wa gwamnati ba, ka san gwamnati ba ruwanta. Amma a nan ne za ka so Ganduje, Allah ya saka masa da alheri. Don wallahi ko wannan kaɗai ya ba musulunci kariya. Saboda me? Akwai wani shi ma wai mai jambulo, shi ma a Kano ne, ya ce wai an yi Isra'i da Mi'raji da shi. Kai ka ji wani rashin kunya. Kai, Kano nan ma dai an haɗa kwamacalan ya yi yawa wallahi. Wai an yi Isra'i da Mi'raji da shi. Ka duba Isra'i da Mi'raji fa, annabi yana Makka fa aka yi. To a ina ya zauna aka yi Isra'i da Mi'raji da shi? Annabi da ya kawo mar buraka ya hau. Burakan ta yi tafiya daga Makka zuwa Baitul Muqaddas. Daga nan aka ɗauki annabi, a Jibrilu ya ɗaga shi zuwa sama ta ɗaya, ta biyu, ta uku, har ta bakwai. Kowane sama tana da ƙofa, za a tambaya, Jibrilu zai ƙwanƙwasa, sai mala'iku masu gadin ƙofar sama sai su ce, "Man anta, waye kai?" Sai ya ce, "Jibrilu, ni ne Jibrilu." "Anta wa man, kai da waye?" Sai ya ce wa Muhammad, ni da annabi Muhammad. Wannan ya nuna cewa ashe sama tana da ƙofa, ba wanda ya isa ya shiga sai da izinin mala'iku masu gadin sama. To shikenan aka wuce, wai duk wannan abun wai an yi da shi wai. Shi ma aka zo aka titsiye shi, aka saka shi a gaba, Malamai a nan gashi a nan kawo hujja, a ina za ka ba mu dalili a ƙur'ani ko hadisi ko kuma wani tarihi ingantacce? Shi ma ya dawo ya rufe bakin shi, shi ma aka yi gefe da shi. To kun ga a nan abin da nake son faɗa shine malamai su ne sojojin musulunci, su ne masu bawa musulunci kariya. Duk wani farmaki da za a kawo wa addini, shi wanda ba malami ba, jahili, duk yadda ka yi da shi, in ka iya zaƙin baki ma sai ka confusion ɗinsa, sai ga ya bi ka kawai. Shi yasa kuke ga sai wani ya fito da wani aƙida mara kyau, sai ga jama'a sun bi shi lokaci guda. Shi yasa an samu wani sarki yana da wasu mutane guda biyu. Ɗaya mai yawan ibada ne, yana da yawan ibada amma jahili ne, bai yi karatu ba, amma ibada kam ba wanda ya kai shi. Ɗaya kuma malami ne amma baya aiki da ilimin, yana shan giyansa, ya yi tatil, ya zo gida yana tangaɗi, amma kuma mahaddacin ƙur'ani ne ga ilimi. Sai wannan sarkin ya ce yana da ‘ya, yana so ya aurar da yarinyan wa ɗaya daga cikin mutane na, amma ya rasa wa ya dace ya bawa. Wannan malamin ga wasa da ibada, ga shan giya, amma ga karatu, wato shi da ake cewa ga sani ga shagala. Wannan kuma ga ibada amma gaskiya bai yi karatu ba. To sai wani wazirinsa ya ce, a'a yalla bai, ni zan gwada maka su mu gane waye dace a bashi auren yarinyan nan. Waziri, zaka iya? Eh, me zaka yi? Ce ba ruwanka. Shikenan sai ya tafi. Yana zuwa sai rannan ya yi shiga wani iri da farin kaya daga sama har ƙasa, sai ya zo gidan wannan shi jahili mai ibada. Bayan ya yi isha ya kwanta, sai ya ji ana sallama. Sai ya fito ya buɗe ƙofa. Yana buɗe ƙofa, waye ne? Sai ya ce masa mala'ika Jibrilu ne. To mala'ika Jibrilu? Ya ce eh. Ya ce ai ibadanka da yanayin yadda kake shine Allah ya turo ni musamman don in zo in gaishe ka, in girmama ka. Masha Allah, lalle Allah ya ga abin da nake yi kenan. Bismillah, bismillah. Sai ya ja shi kawai suka shige, shimfiɗa mishi taburma, ya kawo abinci, ya kawo ruwa. Wannan mala'ika mai suna mala'ika Jibrilun ya sha ruwa, ya ci abinci, ya sha ruwa, ya tashi, ya yi mar addu'a ya wuce. Shikenan sai ya ce to na gama da wannan. Sai washe gari kuma ya je gidan wannan malami amma ga shan giya. Ya je ya sha giya, da ƙyar ya gane gidan ya dawo. Kasan yana daga cikin baiwan 'yan giya, duk yanda ya bugu baya manta gidan shi, sai dai ya ta tangaɗi ya faɗa kwata ya tashi, amma zai zo gida. Baiwa za mu kira shi ne ko me? Shikenan kawai sai ya zo ya yi tatil, da ya zo ya shiga gida ya kwanta, bacci ya ɗan fara ɗaukan shi, sai ya ji salamu alaikum. Sai wa alaikum salam, irin dai muryan yan giyan nan. Waye? Sai ya ce mala'ika Jibrilu ne. Waye? Mala'ika Jibrilu. Mala'ikawa Jibrilu. A take da yake mahaddacin Ƙur'ani ne, sai ya turo ayan da ke cikin suratul Ahzabi, ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa khataman nabiyyin. Annabi bai zama uban ɗaya daga cikin ku ba, sai dai manzon Allah ne cikamakin annabawa, daga shi ba wani annabi. To in ba wani annabi, Jibrilu wajen wa zai zo a ƙasa yanzu? Kaga babu ko? Ya ce to mu ne za a yi wa rashin kunya dan an ga muna shan giya? Sai ya je ya ɗauko faskare. Yana zuwa da ya buɗe ƙofar, ya bugi ƙofar da faskare, kafin ka ce ko wannan waziri ya ruga da gudu. Da ya koma sai ya je ya samu sarki ya ce kai yalla bai fa, mai giyan nan duk da yana da giya amma malami ne, wallahi ya fi a bashi yar nan. Don wancan kawai ibadan yake amma bai ma san dama da hagunsa ba. Wai na je masa matsayin Jibrilu fa ya yadda, kuma ya kawo tuwo na ci na sha ruwa. To mala'iku ba sa ci ba sa sha, shi bai gane wannan ba da yake jahili ne. Ya ce eh wannan kuma gaskiya ne. Shi kenan aka ɗaura aure wa shi wannan ɗan giya ɗin, kuma aka yi ta masa nasiha har Allah ya shirye shi. To wanda yake nuna mana ‘yan uwa, ibada ba ta yiwa sai da me? Sai da ilimi. Malamai suke kare addini, wallahi dole mu girmama su, dole mu ba su matsayin da Allah ya ba su. Mun karanta hadisi wanda ya fi kowa alheri makarancin Ƙur'ani. Mun karanta wanda aka ce a girmama shine wanda yake makarancin Ƙur'ani. Sannan kuma yana cikin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ƙara faɗa mana cewa idan ka ga mahaddacin Ƙur'ani to akwai tsokan annabta a jikinsa. To kaga bai dace ka yi wasa da wanda akwai tsokan annabta a jikinsa ba. Ina fata mun gane. Abu na ƙarshe, za ka samu yanzu muna galibin mata in sun taso ba abin da suke ta ƙoƙari sai me? Allah ya bata miji na gari ko? To.
To miji na garin nan, shawarar da nake bawa 'yan mata musamman wanda suka karanta Ƙur'ani, miji na garin nan yanzu ana samun shi ne cikin karatun addini. Amma duk wani masters da zaki je ki yi, ki fito da first class, ki fito da wane ne, kin karanta wane ne, MBBS, kin karanta waye, wallahi irin ku irin ku suna nan burjik a zube. Allah ya kawo miji na gari ɗin. Amma addini kika karanta, Ƙur'ani, wallahi Allah ba zai tozartar da ke ba. Ai mun san Sheikh Ibrahim Daurawa ko? Sheikh Ibrahim Daurawa ya aurar da zawarawa sun kai 50,000. Dubu nawa? 50. Kun san daidai inda aka tara mata 50,000, ai ba kalan matan da babu a ciki. Ko ba haka ba ne? Eh, kalan dai da ainihin gayu suke lissafawa ɗin nan, doguwa, siriruwa, mai hanci kamar biro, ta yi rane diran Coca-Cola, mai gashi, mai ido ruwa-ruwa, duk akwai 50,000 dai ba za a rasa a ciki ba. Ko ba haka ba? Amma Malam Ibrahim Daurawa duk wannan 'yan matan da ya aurar bai kula kowa a ciki ba. Bai wuce wata 2 zuwa 3 ba, sai ga wata a Zamfara Gusau ta zo na ɗaya a gasan karatun Alƙur'ani. Tuni malam ya zagaya je ya aure ta. Wannan yana nuna mana me? Babban maganin farin jini, ki zama mai addini, mai karatun Ƙur'ani. Ga mata 50,000 ya aurar amma bai gana aura a ciki ba. Amma yana ganin wannan ta ci gasan karatu ta zo na ɗaya, kafin ka ce kobo malam ya yi walfauru da gaggautawa. Abinda na faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kuskure ko tuntuɓen harshe Allah ya gafarta mana. Assalamu alaikum.